Alamu da muke gani, ita wannan abaya, aka ce abaya suna ne, amma mun fahimci cewa wata dogon riga ce ga alama da 'yan mata masu jin jini a jika, iskar duniya take hura kunnen su, take dan fisgar su, suke ganin za su mai da ita ita ce abar da za su yi ado da ita a wannan sallah da ake zuwa. To akwai abubuwa guda biyu ko guda uku a ciki. Abu dai na farko, daga yadda wasu daga ciki suke siffanta yadda wannan abaya take, babu shakka tana da matsala, domin abayar bata cika sharuɗa na suturar da ya kamata ya mace ta saka. To wannan abayar, a duk yadda aka siffanta ta, sunanta ne abaya, amma idan suka sanya su takan matsa jikinta yadda inda yake da tudu da gangara da kwari da kwana da lungu da sako da kwazazzabo a jikinta zaka iya gani. Wanda yake wannan abu ne sananne cewa haramun ne, addinin musulunci bai ainihin wato yadda da shi ba. Abu na biyu kuma, 'yan mata sun kai ga suna tilasta iyayensu sai an musu wannan abayar, saboda da ita za a yi anko, ita ce kayan yayi. Har ya kai ga iyaye suka shiga halin damuwa da takura domin ƙarancin wadata na siya musu irin wannan abaya da suke da shi. Saboda haka idan mutum ya kalli irin waɗannan abubuwa guda biyu, wannan ya nuna akwai hatsari a ciki. Saboda haka shawarar da nake baiwa 'yan mata, a ƙauracewa irin waɗannan guguwa da zamani ke zuwa da su.